أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje a cikin wannan kafaifai da muke tura wa'azi kowace Juma'a. To abinda ‘yan uwa zan tabbatar san muku cewa lamari fa na tahiya lahira ya tunkaro. Duk wanda ke kwankwanton tahiyan nan akwai ta ko babu ta, to ina tabbatar san muku cewa lokaci ya zaka, saboda duk abin da kaka jin labari ne na bila'o'i ka ga yau gashi ya kawo tsakiyar tunaninka, to ka tabbatar da cewa tahiya ta saka kai. Yana da kyau kowa shi ƙoƙari ya riƙa abincin hanya na guzuri na tahiya ranar ƙiyama, saboda lokaci ya kai. Wannan kashe-kashe da annabi mai tsira da aminci ya faɗi na ƙarshen duniya, yau gashi ya saka kai, kowa ya ganai ga hilin Allah na ma'aiki. Dalila haka ‘yan uwa ya kamata kowa shi mai da niyya ta bisa ga tabbacin cewa ya sa abin da aka ce ma addini da farkon addini, kahin ka iya cimma yin addinin ka iya sanin wanda aka yin shi. Dalila haka in kuka diba duk abin da ake gudu wanda an nesa gare ka yau ya komo ƙarƙashinka. Dalila haka ‘yan uwa kowa shi sa ga kai ne lokaci ya kai na a tashi a tambayi maluma waɗanda ke koyar da mutane addini, mutum shi iya sanin abin da za a samu na guzurin hanya ga wanda Allah ba ikon tambaya. Wannan bayani da zan yi muku, na ce yanzu za mu koma ƙasa mu ɗauko karatu. Shina da kyau cikin sati guda, tunda Allah ya ba mu kwana guda wanda muke tura wa'azi kowane gurub-gurub masu sauraron mu, saboda mu samu mu duka mu tsira kuma mu samu fahimta daga cikin karance-karancen da ya kamata mu iya sanin addini. To kun ga dai ni da kaina nan da ke yi muku wannan, na yi wannan karatun saboda daɗewa da na yi ban samu tahiya makaranta ba, shi yasa nake son in koma daga ƙasa mu ɗauko ta daga tushe, yadda zan samun cewa idan na samu kuskure a cikin fassarar da ni yo tun farko, wallahi jama'a malumma waɗanda a cikin gurub daban-daban, abin da zan gaya muku, abin da gare ni wajen shekara 31 marbina da in tahi makaranta da sunan karatu na ilimi. Dalilin mi? Tun lokacin da na yi arme ɗaya, na yi biyu, to sadda na yi na biyun nan ina zuwa ina ɗan dibuwa kamar shekara kenan 32. To da na cika na ukun nan, to shine da gida taushe ni, babu dama in tafi makaranta. Duk sadda na ce zan tahiya karatu sai a ce min abinci ya ƙare. Shi kenan daga nan tahiya daɗa sai ta zangurmunya. To wannan daɗiyar da ni yi ba yi karatu ba, ban je ba makaranta, shi ne yasa ni ba da dama bisa ga cewa duk lokacin da na ɓace ga fassarar nan, wani abu ya kwanta min ban fassara shi ba daidai. Jama'a ina son da Allah da annabi malumma da a ciki gurub daban-daban sai su kama mini, saboda su kire ni ta gehi su faɗa mini wurin da wannan fassara ta kwanta mini. Tsakani da Allah ne ya sa ni hito ni gaya muku wannan saboda mu samu ƙaruwa a cikin wannan tahiya. Wallahi shekara 30 marbina da in zabura in tahi da sunan karatu in yo shi na ilimi fi sabilillahi. Dalilin haka nake sa in koma da ƙasa in yabi ita, tunda wallahi gurub gurub kenan suna cike da manyan malumma. Dalilin haka nake son gaba ɗayan mu Za ni koma ta hanyar ƙawa'idi in zo in ɗauko shi daga tushe, muna yi, muna yi kaɗan kaɗan daga cikin abin da ban gane ba, ina tambayawa har Allah ya sa mu cimma inda mun ka iya. To kuma in Allah ya sa muka ɗauko ƙawa'idin nan muka sabke shi, duka masu saurare, kaga dai ina biɗa kuna biɗa na za a yi, ni ina biɗa sani kuma kuna biɗa sani, duk abin da na samo in raba in baku. To sa'an nan in muka sabke wannan littafi lahiya, ƙawa'idin nan muka sabke shi lahiya, in ya so kaga guruf guruf sai a tattaro a samu abin da an ka samu sai a sayo, kamar in sayo zakara kamar uku. Lokacin da duk murya ta mutu cikin karatun nan sai a samu a zaka a ɗan gyara mini su. Kaga kenan sai mu ce mun sabke Ƙur'ani, mu mun sabke ƙawa'idi tare da kuwa. Duk sanda aka kawo zakarun nan guda uku ko huɗu aka gyaggyara su, ni gyare su, to lokacin nan na to duka daɗa ya an kai addu'a, duk ilimin abin da aka karanta na wannan littafi, duk waɗanda sun kaɗan tarbato wani abu duka sai ilimin shi ta can shi faɗa cikin kanunsu, shi ma shi unhwani. Amma wanda bai tarbato komi ba, to ko an sauke bai gane komi. Ina fatan dukkan waɗanda ke sauraron mu su tabbatar da haka, ita ce ta kuma haka za a yi. Yanzu za mu fara wannan ƙawa'idi, mu fara shi daga in mun ƙare shi mu shiga ahalari, in mun ƙare ahalari mu shiga ishimawi, in mun ƙare ishimawi sai muna gittowa hadisi, arba'una hadisi ko kuma mukhtarul hadisi ko kuma buguya, duka dai gaba ɗaya muna ɗan tsitsintawa muna yi kafin Allah ya sa mu san hukunci. Ga su Izziya, risala, duk sai mu shiga ciki. In dai tahiya ta yi tahiya, in Allah bai, in muna da dogon kwanaki, to ina fatan waɗanda ke sauraron mu, to kun ji inda ake karatun mu na yau. Yau haka za mu ɗauko ta da tushi insha Allah. To za mu fara wannan karatu yau Juma'a wadda ta zo 6 ga wata Almuharram na Musulunci, wadda ta zo kwana 12 ga wata na Nasara. Za mu fara wannan karatu na wannan littafi shine Ƙawa'idu Salati. To saboda idan muka samu muka yi shi, kowane mu yi babe guda biyu kowane sati, sai ka ga Allah da iko ne mun samu mun ƙare shi lahiya. Sai mu ce bismillahi, da suna Allah wanda bai da farko bare ƙarshe, za mu fara wannan karatu. A rahamani, Allah mai gaban mai kyauta a duniya nan, wanga suna na Arahamani, da musulmi da kahiri kowa yana iya ya samu abinci a nan ga duniya, har a hiba kahirai abinci saboda su tabbatar da Allah mai rahama ne. Wannan suna shine ya ƙumshi haka. Arrahimin, shi wanga rahimin keɓaɓɓen suna ne wanda sai mai rabo, ma'ana sai musulmi zai samun wani rabo a cikin wannan suna gobe ranar ƙiyama, inda babu rabon kahiri a cikin wannan suna na rahimin kin. Sai mu ce wa sallallahu ala sayyidina, Allah ya yi tsira bisa shugabaninmu annabi Muhammadu, wa alihi da alayensa, wa sahabihi da sahabbai ne, wa sallama, ya tsirar da mu ta salima, tsira wadda ba ta da kwankwanto a cikin nemanta. To kun ji farkon abin da za mu karanta, sai mu tashi haza kitabu, wannan littafi ƙawa'idu salati shine shiƙa-shiƙai na sallah, ma'ana girshiƙi ne na sallah. Wal wudu'i, akwai magana arwalla ciki, wal ghusl, akwai magana wankan janaba, Wal ghusl min janabata, akwai magana wanka daga wankan janaba wanda yake in za a yi ne ba za a sa sabuni ba, shi wankan janaba. Kuma wankan janaba yana da ayyuka inda ake yin wanki guda-guda na wajen misalin arwalla ta wankan janaba. Kaya a kai ga rabin wanke jiki ko kuma a wanke kai so uku, a wanke jiki rabin jiki har ƙasa inda matakai na cinanu. To dukkan wanga dai ya ƙumshi wannan in Allah ya so. Wata yammami kuma da maganar taimama duka suna cikin wannan tahiya. To shine ya ce wa man Arafa hazal qawa'ida, wanda dai kaga ya san wannan qawa'idi, faqad haqiqa Arafa salata, haqiqa ya san sallah. Wa man lam ya'rifiha, wanda kau kaga bai san wannan qawa'idin ba, la ya'rifu shay'an, babu ta hanyar da zai iya sanin wani abu min dinillahi, a cikin addinin Allah. Dalilin haka mai littafi ya ce to fasallatuhu, shi wanda bai san wannan ba, fasallatuhu sallar shi ba ɗilatun ɓatatta ce, ma'ana koyaushe ya yi ta an yi ta dai, amma ba bisa ga an sanya da aka yin ta ba. To dalilin haka aka ce a shehu tsohon malami ja'alaha ya sanya abubuwan ta na lisawa ta ala samaniyata ashara babe, bisa ga babe guda 18. Liyaka shafa domin mi, saboda shi yaye maka ma bika abin da a gare ka min al'ashakale na rikice-rikicen salloli da sanin wankan janaba. Dalilin haka aka ce to ana iya a yaye maka waɗannan abubuwa da sun ka danne maka kai baka iya ka san su. To ƙala shehu, sai tsohon malami ya ce alfaƙihu masanin fiƙihu al'imamu wanda a gaba ji'ila ya sanya fara irin salatu farillan sallah 15, ya ce guda 15 ne. To ita baka dukkan malumma sun haɗu alaiha ga bayanin farillan sallah. Duka malumma waɗanda a jigo-jigo na musulunci sun haɗu, za ku ji sunayensu su malumma waɗanda suka haɗu suka tabbatar da cewa eh lalle haka ne farillan nan na sallah da aka faɗi. Ga sunan malumma waɗanda muka ce duk sun haɗu sun yi magana guda. Akwai Maliki, Malam Maliki wa Shafi'iyu da Shafi'i, wa Abu Hanifata da Abu Hanifata, wa Ahmadu da Ahmadu ibn Hanbali ɗa Hanbali. To dukkan waɗanga sun haɗu sun ba da bahasin cewa farillan sallah ga matsayinsu kuma ga da suke. Dalilin haka wajibi na dukkan musulmi shi yi kirda don sanin waɗanga farillai da za a faɗi. Ga sunan, ga babin nan za mu shiga. Babin fara'ilu, babi wanda zai rabe mana farillai na sallah. Fara'ilu salatu, farillan sallah. Wa amma fara'ilu salatu, kai mai saurare in baka sa abin da aka ce ma farillan sallah ba, to ga sunan za a gaya maka adadin yawansu. Fa 15, guda 15 ne. Guda 15 ne, kuma za a zana su ɗaya biye da ɗaya. Masu sauraron mu sai ku ɗauka ku yi amfani da suwa, saboda ko ga hanya aka gilmu da kaya, idan ka kiyaye su kan riƙe to za su amfane ka. Shi ne ya ce awwaluha, na farkonsu shi ne za a fara faɗi. Na farkonsu duhulul waqti, shigowar lokacin sallah da kanshi shi ma farilla ne in ka iya kiyayewa. Wa duhur, tsarki farilla ne a cikin tahiya ta sallah. Wa niyyatu, niyya ta za ka shiga sallah, shi ma wannan niyyar farilla ce.
Wa takbiratul ihrami, kabbaran nan ta harrama wadda aka yi bayan an yi niyya. Bayan an yi niyya ka ce nawaitu kaza, iqtida bil kaza. In kai ɗaya na ka ce nawaitu ada fardu sallatu zuhuri farilla. In tare da liman naka ce nawaitu ada fardu sallatu zuhuri iqtida bil imami. Ga abin da zaka faɗi. Inda Hausa ka iya ka ce na ɗarmi anniyar sallar farilla ta azahar. In tare da liman naka ce na ɗarmi anniyar sallar azahar farilla koyi da limami. To duka waɗanga duk irin yaren da kaka ji da haka za ka faɗi, Allah yana ja abin da duka faɗi. Dalilin haka Ubangiji Allah shi kama mana. To wannan kabbara ta harrama da an yi ta, an ya so da ɗaga kanan gaban Allah, ba ka cinkan komi sai ikon Allah. Haka za ka yi ta tunanin cewa in an ka yi kaza kaza za a yi, in an ka yi kaza cikin sallah kaza za a yi, kai ta yi. To dukkan waɗanga idan ka kiyaye su za su zane maka tamka abin da ka biɗo da kanka. To shine ya ce wal qiyamu laha, tsayuwa ga karatun, tsayuwa ga ita kabbaran nan ta harrama, tsayuwan nan da kai yi tsab, to shi ma farilla ne. Wa qira'atul fatihati, karanta fatiha a cikin karatun sallah farilla ne. Wal qiyamu laha, tsayuwa ga karatun fatiha, tsayuwan ma ba karatunta ba, tsayuwan ma farilla ce. Wa ruku'u, shi ma ruku'i farilla ne. Wa rafa'u minhu, ka ɗaukako daga ruku'i shi ma farilla ne. Wa sujudu, sujada farilla ce. Wa rafa'u minhu, ɗaukakowa daga wannan sujada shi ma farilla ne. Wal jalsatu sani, zama na biyu ba na farko ba, zama na biyu shine na sallamewa. Ƙadara gwargwadon ma ya ƙawa abin da ke abukuwa fiha a ciki, shi ma farilla ne. Assalamu alaikum, da cewa assalamu alaikum farilla ne. Wal i'tidalu, daidaituwa a cikin sallah, a daidaita sahun nan, shi ma farilla ne. Wa ɗumani na tuka natsu ka san sallah ce kaka yi ba shirme ba, shi ma farilla ne. Fi arkanin salati, a cikin rukunan sallah. To faralin farilla ne. Wasalamu mina salati, da sallamewa daga cikin sallah faralin farilla ne. Wa tarkul kalami, barin magana ma da kai bayan kabbara harama, shi ma farilla ne. To a taƙaice su ne farillai waɗanda shi ƙawa'idin ya kawo. Akwai waɗanda in ka koma can cikin Ishimawi za ka iske su guda 13 ne, amma nan cikin ƙawa'idi an sa su guda 15. Dalilin haka to idan ka yi babu inda za ka samu kuskure daga cikin abin. Intaha, magana ta kawo ƙarshe. Fara'idus salati ta farillan sallah a cikin wannan lokaci da nake tura muku wannan tambihi a wannan sahiya ta Juma'a. Kenan nan za mu tsayawa, sai mu tashi ga sunnoni kuma mu yi da mustahabbi in Allah ya kai mana rai Juma'a mai zuwa, ga wanda Allah ya sa da shi za a yi. Daga na kuma mai Dala'ilu ko Gubce Buza nake tura maku wannan tambihi a wannan sahiya ta Juma'a wadda ta zo 6 ga wata na Almuharram, wadda ta zo 6 ga wata na Musulunci, ta zo 12 ga wata na Nasara. To Ubangiji Allah ka ba ƙasanmu zaman lahiya, Allah ka daidaita al'amuran ƙasanmu. Dukkan wanda ke san lamurra su daƙune, to Ubangiji Allah ka maida ma kowa nufatai. Dukkan mai fata alheri a cikin ƙasanmu, Allah ka karɓi addu'an malumma waɗanda ke yi bisa ga ƙasanmu. Ubangiji Allah ya tabbatar da zaman lahiya da kwanciyar hankali. Waɗanda ke ta gwada tashin hankali a cikin tahiya, Ubangiji Allah ka daidaito su, ka daidaita al'amari su gane abin da a gaskiya bisa ga kashin rayuka na musulmi. Ubangiji Allah ka kyauta al'amura. Assalamu alaikum.